الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أزواج الحسين وعلى أنصار الحسين ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah maɗaukakin sarki da buwaya yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani, inda yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى، واتقوا الله إن الله بما تعملون خبير. صدق الله العلي العظيم. Ma'ana, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku zamanto masu tsayuwa ga Allah don Allah, sannan kuma ku zamanto masu yin adalci a cikin shaida. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa kada wata gaba ko ƙiyayya da kuke yi wa wasu mutane ta sanya ku ƙi musu adalci waɗannan mutanen don kuna ƙin su, ku ƙi musu adalci don sun saba da ku a cikin wani ra'ayi ko a addini ko a aƙida da abin da ya kama da haka, ku ƙi musu adalci, in ji Allah maɗaukakin sarki. Allah da ya ce ku ji tsoron Allah, domin Allah maɗaukakin sarki masani ne kuma gwani ne a bisa dukkan abin da kuke aikatawa. A cikin wannan ɗan takaitaccen bidiyo ko wannan halka tamu ta yau, ina so in yi magana ne ko in yi jan hankali ga wasu mutane, ko in ce ga mutane waɗanda suke da zuciyoyi na fahimta da karɓar gaskiya, da kuma mutane waɗansu daga cikin mutane da suke nuna ƙiyayya ga ainihin mazhabi na Ahlul Bait alaihi salam, ainihin mazhabi ko 'yan Shi'a da Shi'awa da aƙida ta Shi'anci, da suke nuna ƙiyayyarsu har wannan ƙiyayyar ta kai su ga rashin adalci, ta kautar da hankalinsu a bisa ganin gaskiya da fahimtar gaskiya da binta. Wanda za mu gani a ainihin galibi waɗannan mutanen za mu ga jahilai ne su suke irin wannan, wasu kuma sun sani ne sun take gaskiya. Kamar misali, yau maganar da nake so in yi a kai, matsala ta abin da ake ce masa ainihin tadbir, a tadbir, ko kuma in ce abin da ake ce saran kai ko jiki da abin da ya kama da haka, wanda wasu daga cikin 'yan Shi'a suke yi a cikin ranar ainihin 10 ga watan Muharram, ranar Ashura, domin tunawa da waƙi'a ta Karbala a cikin kashe Al'imam Husaini alaihi salam da sauran Ahlul Baiti da sahabbansa, inda za mu ga wasu daga cikin 'yan Shi'a suna fitowa a wannan ranar suna saran kansu ko jikinsu da abin da ya kama da haka, wasu ma suna tafiya akan wuta. Shine nake so in yi magana a kansa yau. Wanda da yawa wasu za mu ga rashin adalcin su ya kai in suka tashi sai su ringa yaɗa hotuna ko maganganu marasa daɗi, suna so su yi amfani da wannan dama ko wannan ayyuka da wasu suke yi su ainihin soki Shi'anci. Sai su fara amfani da wannan dama suna cewa ga addinin da addinin Shi'anci yake, ga yanda 'yan Shi'a suke. Sai su tashi ma su danganta wannan aikin gabaki ɗaya, su ce 'yan Shi'a gabaki ɗaya su danganta wannan. Wannan shine matsala ta farko ta rashin adalci. Ba adalci ba ne ka danganta wannan aiki ga 'yan Shi'a gaba ɗaya. Sannan rashin adalci na biyu, ba adalci ba ne ka danganta ainihin wannan aikin ga ainihin aƙida ta Shi'anci, ka game aƙida ta Shi'anci kamar wata aƙida ce da 'yan Shi'a suke ƙudurce ta a cikin zukatansu, ko wani aiki ne da yake duk wani ɗan Shi'a yake yi. Wannan shi ma rashin adalci ne a taƙaice kenan. Sannan kuma in mutum zai adalci sai ce wasu daga cikin 'yan Shi'a suke yi, tunda in muka kalla za mu ga gabaki ɗaya waɗanda suke wannan aikin wasu mutane ne da bai fa aƙida ya su ba. A cikin 'yan Shi'a muka kalli yawan 'yan Shi'an da suke duniya gabaki ɗaya, a garuruwa na duniya baki ɗaya, duk inda 'yan Shi'a suke, in muka kalli suwaye suke wannan abubuwan, za mu kalli cewa gabaki ɗaya ba wasu mutane ba ne masu yawa. To amma da yake shi maki dama abin da yake so sai yake kullun ya ga wata nukuda, wani guri da zai iya amfani da shi ya soke ka ko ya ɓata ka da abin da ya kama da haka, kamar yadda wasu da yawa daga cikin jahilai muke gani suna yi. To abin da nake so in ce a taƙaice, Mawkifi na ainihin shi wannan aiki da ake ce masa at-tadbir a ainihin makaranta ta Shi'anci shine, idan muka kalla za mu ga cewa gabaki ɗaya wannan abubuwan da ake yi, in muka koma baya shekara 500 ko shekara 400 ma ko ƙasa da haka, babu wani abu sunan shi tadbir ko saran jiki ko taka wuta da abin da ya kama da haka da wasu 'yan Shi'a suke, wasu daga cikin 'yan Shi'a suke, gabaki ɗaya babu shi a Shi'anci. To ya aka ya shigo Shi'anci? Wannan wani bahasi ne daban. Duk da za mu iya cewa menene, wata al'ada ce ta wasu mutane da suke zaune a wasu gurare, suna amfani da suke yin wannan al'adar ainihin in suna bakin ciki ko abin da ya kama da haka. Almuhim, al'ada ce ta wasu mutane suka shi'ance ko suka zama 'yan Shi'a ne su. To sai zamanto sun ɗauki wannan al'ada da ita, sun ɗauke ta suna aikata ta kamar addini, suna aikata ta kamar addini. Sai zamanto wannan ya zamanto ya shigo cikin wasu daga ciki 'yan Shi'a, ya fara shiga zuwa wasu garuruwa har ƙasashe na Larabawa ma. Misali, daga cikin wasu ƙasashe na Larabawa muka ɗauka kamar ƙasar Lubnan da Iraq, suka ɗauki wannan al'ada suna yi. To yanzu da wannan abin ya shigo, al'ada ce ta juya ta zama addini, ko wasu mutane suna yin wani abu suka juya suka shigo da shi, suke yin shi da sunan misali unwanin addini. To a nan mu kuma sai mu zo mu tambaya cewa duk wani aiki da mutum dole ya san menene hukuncin Allah da matsaya ta shari'a addini a cikinsa. Idan muka koma sai muka ga cewa mu a Shi'anci muna da abin da muke ce masa marja'iyya, kanuni na marja'iyya. Duk wani dan Shi'a, in dai ba taqalidi, in dai ba ihtiyadi yake ba ko mujtahidi ne, to yana komawa ne fa ga malami wanda ake ce masa marja'i, ma'ana ya tattara dukkan wani sharaɗai da za a kwaikwaye shi addini, yayi fatawa. To anan shi zai haddade maka, shi zai iyakance maka matsayarka na shari'a a dukkan abin da za ka yi. Shi za ka tambaya menene hukuncin kaza, menene hukuncin Allah a cikin aiki kaza. To wannan matsalar dole yanzu su za a koma malamai, tun da yanzu ta riga ta shigo cikin mutane. To idan muka koma matsayin Shi'anci za mu ga menene, tunda babu ita, to shi malami yanzu da ya zo menene wannan abin farko zai fara kallonsa, wai aikin nan shin yana da asali addini ko bai da shi? Zai fara kalla, in yana da asali ya san inda zai jingina hukuncinsa da zai yi. Idan ya kalla zai zo misali zai kalla a gurguje, misali zai kalli wannan aikin ya ga cewa na farko zamanin masumai alaihi salam babu wani dan Shi'a ko mabiyinsu da yake ɗauko wani abu ya amfani da shi ya ji wa kansa ciwo ko ya zubar da jininsa ko abin da ya kama da haka da sunan menene, nuna bakin ciki gare su. Babu shi. Da an samu wata ruwaya ko an samu wani masumi ya ce ku ɗauko wuƙaƙe ko abin da ya kama da haka ku fasa jikinku da abin da ya kama da haka, sai ce to yanzu na samu dalili. To babu a zamanin masumai, tun daga zamanin Annabi har zuwa zamanin imami na 12, al-Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu, ba su samu dalili ba. To yanzu ya za a yi? Sai ba hanya ta biyu. Wace hanya ce? Shine wannan abin dole zai koma ƙarƙashin ƙa'idoji na ilmul usul. Dole dole sai ya samu masa dalili, ko da ta hanyar ihtiyadi ne da abin da ya kama da haka. Ba shi da asali, sai ya zo maga menene, shin shari'a ta yadda da shi ko ba ta yadda da shi ba? Sai ya ɗauko duk wasu ƙa'idoji da abin da ya kama da haka da ake amfani da su a ilmin usul ya ɗabbaka akan wannan abin ya amfani da shi. To haka malamai suka shagaltu da wannan aiki, wannan abu, har ta kai ga matsalar sai aka samu saɓani. An samu saɓani a cikin wannan matsalar wajen tahdidin mai hukuncin shari'a kanta. Saɓani akai, wasu suka tafi akan haramci, wasu suka tafi akan jawazi da abin da ya kama da haka. Wanda yanzu zamu kalla a yanzu cewa in za a yi adalci, shi wanda yake suka Shi'anci da wannan ba da wannan matsala, zamu ga babu wata matsala, babu wani abu yanzu da ake kai ruwa rana a kansa a cikinsa a Shi'anci kamar wannan matsala ta tarbiyyar. Babu matsalar da ake kai ruwa rana a kamar ita. Malamai sun samu saɓani a cikin matsaloli da yawa za mu gani, amma saɓani ne kowa ya koma ga malaminsa. Za mu ga cewa malami wane zai ce ni ga abin wanda nake takalidi da shi, ga abin da ya ce daga cikin hukuncin shari'a, ga abin da ya zo a cikin ruwayoyin Ahlul Bait alaihi salam, ga abin da yake Alqur'ani, ga abin da hankali ya ce. Amma za mu ga menene, an samu saɓani, babu wata matsala, amma babu matsalar da ake kai ruwa rana a kanta kowace shekara, musamman a irin wannan lokaci na Muharram, kamar wannan matsala. Amma wanda yake neman suka Shi'anci baya kallon wannan saboda rashin adalci, sai fara suka Shi'anci.
A ainihin da wannan matsalar dama abin da yake so kenan. So muka kalla za mu ga cewa menene, malamai sun samu saɓani, kowa yana komawa ga malamin sa ne, kuma ba adalci ba ne ka nasabta wannan matsalar ga dukkanin yan Shi'a. Yanzu misali muka kalli cewa jagoran ainihin daular musulunci kuma babban malami marja'i murshidi a ƙasar Iran, Ayatollah Sayyid Ali Khamenei, yana da fatawa akan menene fatawa a wurin sa haramun ne, da malamai da yawa sun haramta wannan aiki. Ba adalci ba ne ka kalli yan Shi'a ka ce ga abin da yan Shi'a suke, ko wannan abin aqida yan Shi'a ne, ba adalci ba ne. Haka idan muka da yanzu da za mu da misali a ƙasar Iraq, mu ɗauki babban marja'i na Shi'a ga baki ɗaya, Ayatollah Sayyid Ali Sistani, Allah ƙara masa lafiya, za mu ga gabaki ɗaya ma shi bai da fatawa akan abin. To da abin da ya kama da haka, kowane malamai duk sun yi fatawa, akwai wanda suke haramtawa da akwai wanda suke haramtawa da yawa a cikin malaman Shi'anci, haramun ne wannan aiki a wajensu. Amma wanda yake suka baya kallon wannan, ce ga abin da ma wasu malaman yan Shi'a suka ce, ga abin da ya faru, baya kallon wannan, idansa ya rufe, rashin adalci yake so ya yi, kuma ba adalci ba ne. Ko da mu muna so mu kalli wani mutum mu hukunta shi da wani abu gabaki ɗaya, yana buƙatar mutum na farko ka kalla ka misali in ga wani ɗan wata aƙida ko ɗan wata ɗariƙa ya yi wani abu, to ya kamata da farko abin da zan fara yi sai in kalli wannan abin, wai yana cikin aƙidarsa, yana cikin usul na aƙidarsa ko baya ciki, yana itikadi da shi ko baya itikadi da shi, ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba, su waye suke abin nan ko ba su waye suke abin nan ba. Duk sai ya kalli wannan. In na tashi sai in ce wasu, sai in yi hukunci daga cikin mutane kaza, in koma wa ahalin aƙidar in ji menene ra'ayinsa akai, ba in koma wanda ya maƙiyin abin ne ma, maƙiyin wannan aƙidar ne ma gabaki ɗaya, in dinga tambayar sa kaza da kaza da kaza, zai iya min ƙarya ya jefa ni a wani kwararo. Gashi mun karanta a cikin aya, Allah madaukakin sarki yake cewa menene? Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kar wata ƙiyayya da gaba da kuke yi wasu mutane ta sa ku ƙi musu adalci, ko da kun saba da su a ra'ayi ko a aƙida ko a wani abu. Allah ya ce ku yi adalci, shine yafi kusa da tsoron Allah. Amma ba sa kallon wannan. To shi sa nake so in yi jan hankali da mutane su zama masu adalci, su zama masu hankali a komai, su zama to masu adalci, su zama masu ainihin hankali, komai su sa hankali su yi adalci. Wanda su ma da yawa za a iya kallon su a ce ga wani abu da wasu suke yi a cikin su, amma muka tashi ba mu ce duk su wane ba ne suke yin ka. Za mu kalla mu ga menene mawkifinsu a game da wannan, sai mu ce ɓata gari in abu ne mara kyau, mu ce ɓata gari daga cikin wasu suna kaza. In abu ne mai kyau, mu ce su wane suna kaza. In sun yarda da shi, mu ce a idar mutane kaza akwai shi, za mu kada littafi da komai a rubuce gashi. To wannan shine dama nake so in yi jan hankali ga waɗanda suke da ainihin zuciyoyi na fahimtar gaskiya, kuma ainihin bayyana wa mutane haƙiƙanin abin da yake ciki. Duk da malamai suna ta yin bayani, amma shi dai dama maƙiyi a kullum duk bayanin da za a yi ba zai fahimta ba, sai dai fatan Allah Ubangiji ya shirye mu baki ɗaya. Mun gode sosai sosai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.